الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من سن بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Taken huɗubar mu ta wannan Juma'a shine abubuwan da ke warware musulunci da dillalan shirka. Abubuwan da ke warware musulunci da dillalan shirka. ‘Yan uwana musulmi, addinin musulunci kamar wani ɗaki ne da yake da ƙofa. Ana iya shiga, ana iya fita. Ma'ana, mutum zai iya zama musulmi, amma kuma ya aikata wani abu, ko ya ƙudurta wani abu, ko ya faɗi wani abu wanda zai fitar da shi daga addinin musulunci. Kaga ya shiga musulunci, ya fita. Yana da muhimmanci ƙwarai musulmi ya san abubuwan da idan ya yi su, ya aikata su, ko ya faɗe su, ko ya ƙudurta su a zuciyarsa, za su iya fitar da shi daga musulunci. Domin da yawa daga cikin musulmi suna yin abubuwa da ke fidda su daga musulunci ba tare da sun sani ba. Abu ne kuma mai haɗarin gaske, don daga mutum ya fita daga musulunci kuma ya mutu a haka, to shi wuta fa zai tafi, ba makawa wuta zai tafi. Duk wanda ya aikata wani abu wanda ya fidda shi daga musulunci kuma ya mutu a hakan, ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana dukkan ayyuka na ibada, amma kuma ya aikata wani abu da ya fidda shi daga musulunci, to zai mutu a kafiri kuma wuta zai tafi. Kun ga ashe abin yana da haɗarin gaske. Ya kamata duk musulmi ya san meye in ya yi, ko ya ƙudurta, ko ya faɗa, zai iya fidda shi daga musulunci. Kaga idan ya sani, zai zamanto yana cikin kulawa, yana cikin daddara ga abubuwan da zai yi, domin ya san in yayi kaza ga sakamakonsa, in yayi kaza ga sakamakonsa. Da farko bari mu ɗan fara da batun shirka, domin shirka shine babban abin da ke fidda mutum daga musulunci. Shirka na da haɗarin gaske. Shirka abu ne mai haɗari ga ɗan adam, domin mai an halicci mu gaba ɗaya domin me? Don bauta Allah shi kaɗai, kada mu masa shirka, kada mu masa tarayya da kowa. Amma sai ka ga mutum, Allah ya halicci ɗan adam, ya karrama shi. Ta ya karrama shi? Ya sa shi ya zamanto khalifa a ban ƙasa, wakilinsa a ban ƙasa, wato ya shugabanci ƙasa duniya, kuma ya sahara masa komai, komai da komai da ka gani a duniyan nan, da suka ƙunshi dabbobi, itatuwa, ƙoramu, koguna, tsuntsaye, komai da ka gani a duniya Allah ya saharawa, Allah ya wato ya sawwaƙa wa mutum amfani da su, ya ba shi izinin ya amfani da su, su zama suna ƙarƙashinsa. Komai da komai da gani a duniyar nan Allah ya ba mutum Dama yi amfani da su ta yadda za su amfane shi a rayuwarsa. Amma kuma duk da haka sai ka samu waɗansu mutane, duk da girman da Allah ya musu wannan, duk da girman da Allah ya musu, da ɗaukakar da Allah ya musu, ta ba su ƙarfi da wayo da dabarar zaman duniya da kuma jujjuya lamura ta yadda za a amfane su, amma sai ka samu ɗan adam saboda haukarsa da wautarsa sai je yana bautawa waɗannan abubuwan da suke ƙarƙashinsa. Yanzu ba ɗauki misali mutanen Indiya. Kun san dai akwai miliyoyin mutane a Indiya masu bautawa shanu. Saniya, me yasa aka halicci saniya? Kamar yadda aka halicci dabbobi, halicce ta ne mu yi amfani da ita, ana noma da ita, ana hawa, ana yankawa a ci nama, ana shan nono. Ko duk waɗannan abubuwa ne wanda kuma saniya duk yadda duk abin da kace ka yi taimaka za ta yi maka. Amma saboda wautar ɗan adam da yadda shaiɗan ya wautar da hankalinsa, sai ga ya zo yana bautawa saniyar, kamar yadda suke a Indiya. Shanu suke bautawa. Amma mu a nan saniya a wajenmu ba sai dai ka same ta a wajen mahauta ba. In dai ta fita daga daji wajen noma, wajen kiwo, a sai dai ka same ta wajen mahauta. Amma mu su can fa a bauta mata suke, ba sa ma cin namanta kwata-kwata. Amma kuma suna shan nono, ba sa cin nama, kuma ita suke bautawa. To ka duba yadda mutum ya wulaƙantar da kansa, abin da baya ji, baya gani, baya jin roƙon da za ka yi masa, baya iya amfanar da kai, ba iya cutar da kai, kai ne ya za ka iya cutar da shi, tun da aka yanka saniya ka ci nama. Amma duk da haka sai ga mutum ya ji na bautar saniya, saboda mai ya walakanta kansa. Don ita shirka tana sa mutum ya zama walakantacce, wato ya je ya riƙa bautawa ko ya riƙa roƙo ga wanda ko daidai da shi yake, shi ma halitta ne kamansa, ko kuma bai ma kai shi ba a daraja. Wasu kuma sai ka samu suna bautawa ‘yan uwansu ‘yan adam, su ɗaukaka su ce su waɗannan waliyai ne, sharifai ne, shehunai ne, autari ne, gausu ne, agwas ne, ga sunan sa musu suna su kai su wani matsayi kuma su bauta musu, alhali kuma ‘yan adam ne ‘yan uwansu, ‘yan adam ne ‘yan uwansu. Wasu ma sun mutu, sai sun mutu sai a ji ana bauta musu, ana zuwa kabarinsu ana bauta musu. Ya sa wanda yake daidai kuke da shi, shi ma ɗan adam ne kamar ka, kuma shi ma an halicce shi ne, kuma shi ma ko ba zai iya amfanarwa ba, zai iya cutarwa ba, da zai iya amfanarwa da amfanar da kansa, da hana kansa mutuwa, da hana kansa rashin lafiya. Amma sai ga ɗan adam don wauta, don wauta da ruɗin shaiɗan sai yana bautawa ɗan uwansa. Shi zai girmama shi, shi zai kai shi wani matsayin kuma ya bauta masa. Kamar yadda kafiran jahiliya suke yi har zuwa manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna bauta gumakan da suka gina da hannunsu a matsayin hotunan waɗansu manyan mutane da suke gani, manyan waliyansu, suna bauta musu. To haka daga baya waɗansu 'yan bid'a, musamman sufaye, sai suka zama suka ɗaukaka shehunansu da waliyansu, suka kai su matsayi ko suna bauta musu, har in sun mutu ma suna bin su kabari su bauta musu. To kun ga ai shaiɗan ya wautar da hankali ɗan adam. Sannan shi ita shirka kuma takan zamanto wani sababi na tsoratar da mutum. Domin mutum ya shirka, alal misali, mai shirka alal misali yana bautawa aljannu, kullum za su riƙa tsoratar da shi, yana ganin kamar in bai musu kaza ba, abu kaza zai same shi.
Baya dogaro ka cewa duk abin da ya same shi Allah ne ya kaddara masa, kuma abin da Allah bai kaddara masa ba zai same shi ba. A'a, shi mai shirka kullum yana tsoron abin da yake wa shirka ɗin, alhali kuma ba zai iya masa komai ba. La yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ba sa amfani da mutum, ba sa cutarwa, ba mai amfanarwa da cutarwa sai Allah. Sa'annan kuma za ka same su suna dogaro a kansu cewa kamar yadda kafiran da suke yi, su ce a ai mu ba bauta musu muke yi ba, wanda muke yi shine muna ganin cewa ne za su yi mana ceto ran lahira, za su yi mana ceto a wajen Allah, za su cece mu, kamar yadda mushrikai suke na da. Haka ma mushrikan zamani haka suke, suna ganin shehunansu da waliyansu za su cece su ran lahira, shi yasa suke abin da suka ga dama. Za ka samu da yawa daga cikin irin waɗannan sai su aikata laifi, ba sa damuwa da ibada. Yanzu in bid'a da ƙyar za ka sun damu da ibada irin su sallah, su sauran ibadodi haka, ba sa damuwa da su. Shi yasa za ka sallar su ma barkatai, ba ka taɓa ganin suna yin koyi da manzo Allah wajen sallar su ba. Haka sauran ayyukan su na ibada za ka samu suna yi ne barkatai. Saboda me? Saboda suna da imanin cewa wa'annan waliyan nasu su ne za su nema musu, za su cece su ran lahira. Komai suka yi, in ma bashi suka ɗauka, in ma cuta suka yi na wani, to ran lahira shehunan nasu nan za su biya musu. Shi yasa za ka cewa da yawa daga yan cikin bidiya ba sa tsoron su cuce ka, su ci dukiyarka ko su karɓi bashinka su ki biya, ba sa tsoron wannan. Da yawa daga cikin su ba tsoron wannan, sai yan kalilan waɗanda ba su yi zurfi cikin abun ba. Haka ita bid'a takan sa mutum ya yi sako-sako da addini, ainihin ayyukan ibada wanda manzo Allah ya zo da su. Sai ga dan bid'a ko kuma shirkai ba sa damuwa da waɗannan, suna yin sako-sako da su. Su abin da suka fi yi, abin da shehunansu ko walinsu suke so, ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Alhali babu wanda zai iya ceto a ran lahira sai wanda Allah ya ba shi izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Babu wanda zai ceto, ba wani wanda zaka ce a nan duniya zai cece ka sai da izinin Allah. Wanda aka tabbatar masa da ceto muka sani, aka kira sunansa, aka ambace shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran an faɗe su ne jumlatan, ce waliyai za su yi, misali Qur'ani zai yi ceto, mala'iku za su yi ceto da makamantansu. Amma a kira sunan wani a ce wannan shi zai yi ceto, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma ya ka zo ka kira wani ka ce wane zai ceto, ka yi masa bita'ayin, wannan rudin kai ne, kuma rudi ne na shaiɗan. Ba wanda ya sai ceto sai wanda Allah ya ayyana kuma ya ba shi izini. Har wanda Allah ya ayyana su ma sai ya ba su izini. Man da zai shi ba inda ila. To shirka takan sa mutum ya dogara kan wani akan zai cece shi ran lahira. Domin dogaro kan wani akan ya cece ka lahira shirka ne, shirka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka roki cetonsa, ka roki Allah ya baka ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Allah zaka roka sannan ya ba shi izini ya cece ka. Amma banda shi babu wani da zaka zo a duniya nan ka ce wane zai cece ni, har kawai dan kawai saboda girmansa ko saboda walittakarsa ko saboda iliminsa ko ibadarsa, babu. Haka nan shirka yakan farraka al'umma. Yanzu saboda irin shirkan da waɗannan mutane suke yi, musamman sufaye da 'yan shi'a da makamantansu, sun kawo farraka tsakanin al'umma. Sun kawo farraka saboda mai su suna ganin suna abun da yake daidai, sun fita abun da yake shi ya fi zama daidai akan waɗanda sauran musulmi suke yi. Alhali abun da suke nan ba manzala ne zo da shi ba, babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, amma sun fifita shi akan na manzo Allah. Saboda sai suna ganin kansu daban, suka kawo farraka, suna kiran kansu da waɗansu sunaye daban, ba musulmi ba.
Za ka samu da yawa, za ka samu sai dai ka ji yana alfahari cewa shi Batijjani ne, shi Baƙadire ne, shi Shi'a ne. Iyakacin abin da su yi kiran kansu kenan. Sun sa kan sunaye kuma suna alfahari da sunayen, suna kiran kansu. Saboda ka so suna ganin kuma duk wanda baya tare da su to ba mutumin kirki ba ne, ko kuma ba ma musulmi ba ne. Kaga sun kawo farraka, ko kuma akalla mu musulmi ne bai kai su ba. To kaga sun kawo rarrabuwan kai. Ita shirka tana kawo rarrabuwan kai a tsakanin musulmi. Da ƙarshe, babban abin da shirka take yi ita ce takan dawamar da mai yin ta cikin wutan jahannama. Duk wanda ya mutu yana shirka to zai dawwama a wutan jahannama in ya mutu yana shirka. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa yad'u min dunillahi niddan, yana wa Allah kishiya. Duk wanda ya mutu yana wa Allah kishiya, ma'ana yana shirka, yana wa Allah tarayya cikin ayyuka na ibada ko aiki na ibada ko da guda ɗaya ne tak, yana sarrafa shi ga wani. To manzo Allah ya ce dakhala nar, ya shiga wuta. Duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka zai shiga wuta. To kun ga waɗannan abubuwa, saboda haɗarin shirka ya kamata a nisanci shirka. To kamar yadda muka faɗa, za mu yi bayani akan abubuwan da suke fidda mutum daga musulunci. Musulunci kamar gida ne, yana da ƙofa, ana shiga ana fita. Saɓanin yadda waɗansu suke ganin cewa shi kenan daga mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, shi kenan ba zai sake bai taɓa fita daga musulunci ba ko mai aikata. A wannan ba haka ba ne. Ai duk malaman tauhidi ma sun kawo babi musamman na babun ridda. Babin ridda. Mai babin ridda? Babi ne na wanda yake mutum yana musulmi ya fita daga cikin musulunci, shine ya ridda. Wannan kowa ya sani, duk malamai sun sani, sun san wannan cewa akwai ana yin ridda. To inda ana yin ridda, za ka yi ka ce don mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana sallah, azumi, ba zai taɓa fita daga musulunci ba. Alhali akwai abubuwan da su fitar da kai daga musulunci, kuma dole ne ka san su a matsayinka na musulmi, domin me? Ka kiyaye su, don ana sanin abun da yake mai hatsari saboda me? A kiyaye, saboda a kiyaye. Akwai abubuwa da yawa da suke fitar da mutum daga musulunci, amma waɗanda suka fi wato suka fi shahara, wanda malaman tauhidi suke kawo su a cikin littattafansu, guda 10 ne. Guda 10 ne wanda suka fi shahara, wanda malaman tauhidi suke kawowa a cikin littattafansu na tauhidi. Na farko shine shirka. Shine na farko. Wato shirka shine mai shirka shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta, kai wa Allah abokin tarayya, shine shirka wanda muka gama bayanin sa yanzu yanzu nan. To shirka shine number one wanda yake fidda mutum musulunci. In mutum yana musulunci, yana musulmi, sannan ya yi wa Allah shirka, to Allah kuma ya mutu a kai, to Allah baya gafarta masa. Kamar da Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ce Allah baya gafarta wanda ya mutu ya masa shirka, amma ya ga dama zai gafarta maka sanan laifukan da kake yi, ya ga dama. Haka nan yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya cewa duk wanda ya yi wa Allah shirka, to Allah ya haramta masa aljanna. Haramun ne ga, wato haramun ne ga mushriki ya shiga aljanna. Allah ya haramta masa ba shiga aljanna ga mushriki, makomarsa wuta, kuma ba wanda zai taimake shi, ba wanda zai hana shi tafiya wuta. Mutukar mutum ya mutu yana mushriki, to shikenan mutum aljanna kan ko ƙarshen ta ba zai ji ba.
Saboda haka shirka shine number one. Shirka kuma me shirka? Shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta, ka sarrafa wani nau'i na bauta ga wani Allah. Ko da a lokaci guda kana wa Allah wannan nau'i na ibada ɗin, wannan nau'i na bauta ɗin kana yi wa Allah, amma a lokaci guda kana yi wa wani, shi ma shirka ne. Ko kuma a baka yi wa Allah wannan nau'i na bautan amma kana yi wa wani, duk shirka ne. Domin me? Ka ɗauki wani abun da ka kai shi wani wajen da bai cancanta ba, inda ba mahallinsa ba, shine shirka. To duk wani nau'i na ibada, ko sallah ne, ko azumi ne, ko zakka ne, ko aikin hajji ne, ko ɗawafi ne, ko yanka ne, duk wannan ba a yi wa ko sujada ne, ba a kowa sai Allah. Ba a roƙo, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah. In ka nemi agajin wani ko ka roƙi wani, ka yi wa Allah shirka cikin wannan aikin da ka yi. Domin me? Neman agaji da neman taimako da dogaro duka ibada ne, duka ayyuka na ibada ne, kuma ba a yi wa kowa sai Allah. Da zarar ka sarrafa shi ga wani, to shikenan. Kamar masu sarrafa suna masu roƙon wani banda Allah, ko kuma su haɗa roƙon wani da Allah, to waɗannan suna wa Allah shirka. Duk wanda kuma ya mutu yana wa Allah shirka, makomarsa wuta. Na biyu, daga cikin abubuwan da suke fidda mutum daga musulunci, wato suke sa ya zama riddadde, shine ya zamanto yana da waɗansu waɗanda yake ganin su ne za su zama masa masu ceto lahira. Kamar kafuran da sun ɗauka gumakansu nan suna su cece su dan lahira, ko a kafuran yanzu kuma, ko mu ce mushrikan yanzu, su ma sun ɗauka waliyansu suna su cece su lahira. To duk wanda ya ɗauka cewa waliyansa a wannan zamani kenan, waliyansu ko shehunansu ko gausu gausunsu ko autadunsu su ne za su cece su lahira, ta yi wa Allah shirka. Da kuma nassi na Ƙur'ani, inda Allah ke cewa da aka tambaye su me yasa suke bautawa waɗannan mutane, suka ce su ba bautar su suke ba, su suna bautar su ne don su zama su cece su, zamanto musu tsakani su da mahalicci. Inda Allah ke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. A mu ba wai bauta musu muke ba, a mu muna roƙon su ne domin su ne su zamanto tsakaninmu da Allah. Saboda haka ba a samu wani tsakanin bawa da Allah kai tsaye, zaka bauta Allah shi kaɗai. To sa tsakani ɗin da suka yi, sai suka yi sun yi wa Allah shirka. Saboda haka duk wanda ya sa wani yana ganin cewa shi ne zai zama masa wasiɗa tsakani da mahaliccinsa, zai zama masa, zai cece shi ran lahira, to wannan ya yi wa Allah shirka. Saboda haka ya fita daga musulunci. Duk wanda yake haka ya fita daga musulunci. Yana daga cikin abubuwan da suke fitar da mutane daga musulunci. Kuma ga wani abu ne da yawa mutane ba sani ba. Ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, matuƙar yana ganin cewa akwai wani waliyi ne ko wani shehi ne ko wani gausu ne zai cece shi ran lahira, to ya yi wa Allah shirka. Kuma in ya mutu haka, makomarsa wuta. Abu guda biyu kenan ko? Sai na uku. Na uku, abin da ke fidda mutum daga musulunci, wato ya sa shi ya zama riddadde, wanda bai kafirta kafirai ba, duk wanda bai kafirta mushriki ba. Al misali, ga mutum mushriki ne ya tabbata, amma kai sai kake ɗaukan shi a matsayin mushriki, to a lokacin kai ma ka zo mushriki. Domin me? Ka yarda da shirkan da yake yi kenan. Inda baka yarda ba fa, yana da mushrikin sa, ka yadda cewa shi mushriki ne. Rashin yarda da mushriki a matsayinsa na mushriki, shi ma shirkansa shirka ne, kuma yakan dawamar da mutum a wuta idan ya mutu akan haka. Saboda haka masu ɗaukan kafirai irin cewa su ma ai wasu, ai su ma suna bauta Allah ne, Allah ya kira lahira za su samu wani abu sakamakon bautar da suke yi. Su da akwai wanda suke da haka, ko wanda ma suke ganin cewa ai wannan ana nan da ka ba wanda ya san yadda abin zai, kowa yayi abin da yake so. To duk yana daga cikin ƙa'idoji na zama musulmi cewa ka yadda cewa duk abin da ba musulunci ba kafirci ne. Duk abin da ba musulunci ba kafirci ne.
Inda kafirci ne kuma, in baka yarda da haka ba, kenan ka zamanto baka yarda cewa musulunci shi kaɗai shine addinin Allah ba. Inna dina inda Allah al-Islam. Saboda haka yarda da shirka shi ma shirka ne. Yarda da mushriki shi ma shirka ne. Na uku kenan. Na huɗu, wanda ya kudurta cewa akwai wata shari'a wadda ta fi ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fi cika, ta fi dai zama daidai akan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma akwai wani hukunci na shari'a wanda ya fi zama daidai akan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wanda yake kudurta wannan shi ma zama kafiri, ya fita daga musulunci. Domin me? Mafificin shari'a shine ita ce shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innal hukm illa lillah. Da hukunci da shari'a duka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine a gaba. Saboda haka masu yin dokoki, duk dokokin da za ka yi, kamar yadda hukumomi suke yin dokoki, to kada dokokin su saba na Allah. Za a iya yin wasu dokoki wanda ba su shafi addini ba. Alal misali, kamar yanzu dokokin da ake na bin hanya, ko an ce a doka abe wanda suke tafiya su yi tuƙi su riƙa bin dama suna kan titi, ko su riƙa bin dama dama. In aka zo abin nan shatale-tale a tsaya sai wanda suke kai sun zo sun wuce. Irin waɗannan dokoki, ko kuma in ka ga wata alama ka sassauta tafiya don kila akwai dabbobi a gaba ko akwai ɗalibai za su wuce. Irin waɗannan dokoki, dokoki ne wanda dokoki da suka shafi rayuwar yau da kullum. An gane ko? Waɗannan dokoki ba irin su ake magana ba. A yi dokoki waɗanda sun shafi rayuwa wanda musulunci amfani ya yi dokoki a kansu. Al misali, kamar dokoki na shan kayayyakin maye, an gane ko? Ko dokoki na sutura, an fahimta, da sauran dokoki na ciniki kamar abubuwan suka shafi riba da makamantansu. To waɗannan dokoki ne waɗanda Allah ya yi su, suna nan. Duk wata doka da za ka zo ka kawo wadda ta saba wannan, to duk wanda ya haka ya fita daga musulunci, ya fita daga musulunci. Saboda haka dokoki, Allah ne kawai yake yin dokoki. Duk wata doka ta saba ta Allah da manzansa ba a ɗaukar ta matsayin doka, kuma duk wanda ya yi ta ya yi wa Allah shirka cikin me? Cikin kafa doka da tsara dokoki. Na biyar, duk wanda ya kyamaci wani abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ko da ya aikata, ya zama kafiri, ya fita daga musulunci. Kyamar wani abun da manzo Allah ya zo da shi. Alal misali, ga hijabi na mata, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajiba, wanda Allah ya rubuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa da 'ya'yansa da matan mummunai kansu sa hijabi. To duk wanda ya kyamaci hijabi ko ya kyamaci cika gemu, domin gemu sunna ce wajiba daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ko da ma sunnar ba wajiba bace. Alal misali, aswaki. Aswaki sunna ce mustahabba. Wannan aswaki da muke yi cikin azumi, sai mutum ya kyamace ta, to ya zama kafiri. Ba a kyamar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wajiba ce ko mustahabba ce, ba a kyamarta. Saboda kyamar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana fidda mutum daga musulunci. Za daga cikin abubuwan da ke fidda mutum daga musulunci. A ɗazu wannan nukuda ta huɗu nan da muka yi kafin wannan, muna magana kan shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga batun shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan, da yawa daga cikin waɗannan ƴan bid'a ba sa damuwa da shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa damuwa da ita. Abin da ya dame su kawai shiriyar da shehunansu da waliyansu suka ɗora su a kai. Shi yasa za ka jaro suna fitowa su ce su ga wani salati ya fi na manzan Allah. Shi salatin Salatul Ibrahimiyya ɗin nan, ya aka yi ne aka sunanta ta? Ai lokacin da ayan nan ta sauko ne, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da ayan nan ta sauka tana umarnin cewa tana cewa Allah da mala'iku suna wa manzo Allah salati, ya ku da kuka imani ku yi masa salati. Sai sahabbai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce mun sai da ake ga sallama, to ya za maka salati? Sai manzo Allah sai ya ce to qulu, ku ce. Sai aka yi ya kawo salatu Ibrahimiyya din, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. Wannan shiryar waye? Shiryar manzo Allah ce ko? To wanda ya zo ya ce kuma akwai wani salati da ta fi ta manzan Allah ko kuma daidai da ta manzan Allah, ko ta fi ta ma, ya fifita shiryar wani akan ta manzan Allah ko bai fifita ba? To duk wanda ya fifita shiryar wani akan ta manzan Allah ya zama kafiri. Ba ja, ya zama kafiri, saboda fifita shari'ar wani ko shari'ar wani akan ta manzan Allah kafirci ne. Khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sai na biyar, na shida kai, duk wanda ya yi iskilanci da wani abu na addini, to shi kenan ya zama kafiri. Isgilanci, alal misali, ka ga gemun mutum ka ce masa kamar gemun bunsuru, isgilanci ne. Ko kuma ka ga mace ka ce ta sa kabido don ta sa hijabi, isgilanci ne. Duk wanda ya faɗi haka ya fita daga musulunci, ya fita daga musulunci, duk wanda ya faɗi haka. Ana fahimta ko? Saboda me? Allah na cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan aya duk wanda yake zuwa wajen karatu ya san dalilin saukanta. Yin saukanta kuwa su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabbai, sai wasu daga cikin munafukai suke suna aibanta sahabban manzo Allah, wasu daga cikin sahabban manzo Allah suna aibanta su da bin manzon Allah bini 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 bini. Ko duk abin da manzon Allah ya ce su yi sai su yi, ba sa tsayawa su yi tunani, ba sa tsayawa su yi. Sai wani daga cikin sahabbai ya ji wannan, ya yi sauri ya ji zai samu manzon Allah ya faɗa mishi cewa ga abin da waɗansu munafukai suke faɗa game da sahabbansa. Kafin ya je, mala'ika Jibril ya sauko da wannan aya, ya ce ka ce musu kul, ka ce musu ya manzon Allah, abillahi da Allah ne, abillahi da Allah ne, kul abillahi wa ayati, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, shine kuke wa izgili, kuke wa ba'a. Kaga Allah sai ya ɗauki abin da suke yi wa sahabban sai ya dora ya ce shi suke yi wa, saboda abin da suke wa, me sahabban suke yi ne? Da'a wa manzan Allah, ko ba ka ba? Ko mana ta'ar rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah. Saboda kenan ashe zargin da suka yi, abin nan, izgilancin da suka yi da ba'an da suka yi, suna yi wa Allah ne, domin suna wa da'ar Allah ne izgilanci. Allah ya ce a bi manzan Allah, ga masu bi manzan Allah kuma kun zo kuna musu izgilanci. Allah ya ce sai mai da abin kansa, laifin kansa. Ya ce da Allah kuke yin izgilanci da ayoyinsa ko da manzanninsa? Ce kun kafurce bayan kun da kun ce kun musulmi ne. Kad kafartum ba da imani, kun kafurta bayan kun yi imani, kun kafurta. Ma'ana kenan da su musulmai ne, amma sai suka faɗi abin da fidda su daga musulunci. Shine mai suka aikata abin da fitar daga musulunci, shine wannan maganar da suka yi, ba'a da suka yi ga masu bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka izgilanci yana fidda mutum daga musulunci. Sai na bakwai, abin da ya fidda mutum daga musulunci shine tsafi da bokanci. An gane ko? Tsafi da wanda ya yi da wanda ya da da shi duka kafirai ne. Haka duk wanda ya koda mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, matuƙar yana tsafi ko yana zuwa wajen boka kuma yana yarda da abin da bokan yake faɗa, to shikenan ya zama kafiri, ya fita daga musulunci.
An fahimta ko? Sai na takwas, mutum ya riƙa taimakawa ko riƙa goyon bayan kafirai da mushrikai a cikin abubuwan da suke yi. Al misali, suna yaƙi da musulmi ko suna cutar da musulmi ta waɗansu hanyoyi, sai ya haɗa kai da su ko ya taimake su ko ya faɗa musu wani sirri. Idan taimaka musu ta wata hanyar da za su samu damar ci gaba da cutar da musulmai ko al'ummar musulmi. To duk wanda yake haka ya fita daga musulunci. Ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, duk wanda ya haka fita daga musulunci. Ana fahimta ko? Shine na nawa kenan? Na takwas. Sai na tara, duk wanda ya ƙudurta zuciyarsa cewa yawa, kamar yadda muke faɗa, duk wanda mun yi na takwas kenan ko, taimakawa mushrikai yana fidda fitar daga musulunci. Sai na tara, duk wanda ya ɗauka cewa akwai wanda yake da dama ya fita, wato ya zamanto cewa kada ya bi addini shari'ar musulunci, ya ɗauka cewa yana da damar ya ƙi bin wani nau'i ko kuma wani ɓangare na shari'ar musulunci ko kuma shari'ar musulunci ma baki ɗaya, kamar da ƙasashe da yawa yanzu sun fita sun yi watsi da shari'ar musulunci, suna ganin cewa suna da wannan damar. To duk wanda yake ganin yana da dama ya fita daga musulunci, ko wani ya fita daga musulunci ba ma shi ba, yana dama ya yi rayuwa ba tare da shari'ar musulunci ba, to duk wanda ya yarda da wannan a zuciyarsa, to shikenan a nan ma ya fita daga musulunci, ya zama kafiri. Saboda me? Allah na cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya ɗauki wani abu a matsayin hanya ta rayuwa addini, ya nemi wani abu wata shari'a daban ba ta musulunci ba, to ran lahira zai tashi ba za a karɓa masa ba, duk abin da ba za a karɓa masa ba, kuma ran lahira zai tashi cikin asararru. Me asararru? Shi ne wanda lahira zai tashi cikin 'yan wuta, domin babbar asara ita ce mutum ya shiga wuta. Sai na ƙarshe daga cikin abubuwan da ke fidda mutum daga musulunci shine mutum ya juya baya ga addinin Allah. Yana musulmi amma sai ya juya baya gare shi, baya koyansa ko baya aiki da shi. Akwai mutane da yawa da yake su an haife su musulmai, iyayensu musulmi, amma kuma ba ruwan shi da ana sunansa ma sunan musulmi yake da shi, amma kuma ba ruwan shi da addini, baya koyansa kuma baya aiki da shi. To da mai san shi ma balantana aiki da shi, baya koyansa ba aiki da shi. Har kun ga ashe yana da haɗari mutum ya zauna cikin jahilci bai san addini ba. Me yasa haka? Saboda zai iya aikata abun da zai fitar da shi daga musulunci bai sani ba. Yawancin su suna suke za ka samu suna yin shirka, suna tsafi, suna zuwa wajen bokaye, suna zuwa wajen waliye, suna zuwa kabari. Yawancin su za ka samu saboda me? Ba su san addinin ba, ba su koyi shi ba, kuma ba su damu da shi ba. To rashin damuwa da addini kanshi kika fidda mutum daga musulunci. Kamar da Allah yake cewa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbi thumma a'rada anha inna minal mujrimin muntaqimun. Kenan duk wanda ya juya baya wa addinin musulunci, bai damu da shi ba, bai damu ya san shi ba, bai damu ya koyi shi ba, ballantana ma ya aiki da shi, To wannan daidai yake da ya fitar da kansa daga musulunci. Wa'annan su ne abubuwa guda 10 waɗanda idan mutum ya aikata su ya fita daga musulunci. Saboda jama'a a kiyaye waɗannan abubuwa, a kiyaye su, saboda mutum mai ya zauna a matsayin musulmi ya san abin da yake yi, ya san cewa in yi kaza musulunci ne, in yi kaza kafirci ne. Idan mutum ya san wannan, to zai zama to yana cikin kula da abin da yake yi. Ko me zai yi sai ya san hukuncin Allah a ciki. Amma ba haka ba, sai mutum yana nan yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, sai ka samu kuma mushriki ne, ko kuma me ya fita daga musulunci shi bai ma sani ba. Wa'ina abubuwa gaba ɗaya idan mutum ya aikata su ya fita daga musulunci, sai dai wanda aka tilasta shi, shi illal mukra, wanda aka tilasta shi ya faɗi wata magana wadda ta saba addinin musulunci, ko aka tilasta shi ya ce shi ba musulmi ba ne, ko aka tilasta shi ya ce shari'ar wani ta fi ta Allah. Wata to wannan tilasta wanda aka tilasta shi shine kawai aka yi togaciya, in dai har zuciyarsa tana nan da imani a ciki, abin da ya faɗa kuma bai da shi ba, ko abin da aikata bai da shi ba. Ana misali a tilasta shi a ce in baka yi wannan sujada ba za a kashe ka. To idan yi sujadan bai fita daga musulunci ba, saboda me? Saboda an tilasta shi. Shi ne almukra, wanda aka tilasta shi, wanda bai da mafita. An fahimta ko? Amma ba haka ba, duk wanda ya yi don saboda girman kai ko saboda yana ganin kamar ya samu, yana ganin abubuwan da suke musulunci ba su dace da zamani ba, ko wani abu irin wannan da mutane suke tunani, to wannan ya zamanto a mushriki kuma ya fita daga musulunci. Haka mutane wani abubuwa guda 10 a riƙe su, a san su. Ko yaushe mutum zai aikata wani abu ko zai kudurta wani abu a zuciyarsa, ya tuna ya ga shin sun fada cikin waɗannan abubuwa guda 10. In sun fada ciki sai ƙoƙari ya guje su. An fahimta? Wannan shine amfanin ka san abu ɗin, ka san ilimin. In ka sani, in ka san cewa an kai ka bi wannan hanya akwai barayi, ba za ka bi ba. Ka bi sani, an kasancewa an ka je na akwai rami za ka iya fada, ba za ka fada ba. Amma baka sani ba, za ka iya zuwa ka fada. To haka musulunci yake. Dole ne ka san yadda ka san imani, haka ya kamata ka san shirka. Yadda ka san musulunci ya kamata ka san kishiyar musulunci. Kishiyoyin musulunci su ne waɗannan abubuwa da muka ambata, wanda suke fidda mutum daga musulunci. To sai abu na gaba da muka faɗa cewa akwai dillalan shirka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ƙarƙashin abubuwa masu warware
Abubuwan da ke warware musuluncin mutum.
Na takwas da ka kawo, muzaharatul mushriki na mu'amala.
Taimakon mushrikai da taimaka musu da kuma ƙarfafa musu gwiwa.
Na kar makalla, ƙarin bayani.
Ƙarin bayani, eh.
Kaman misali, malam, ina matsayin malamin sunna?
Kamar Na matsayin malamin sunna.
Yawwa, wanda ya san yake taimaka ma malamin bid'a wanda ya san mushriki ne.
Wanda yake taimaka malamin bid'a ya san kuma malamin bid'a mushriki ne, wato yana shirka.
wanda ya Yawwa, yana ƙarfafa shi akan malamin da yake karantar da sunna. Yana shiga cikin wannan?
Yana ƙarfafa shi akan Sunna.
malami mai karantar da sunna.
Kuma shi wannan malamin ya san cewa wannan malamin shirkarsa ta fito fili, an sani. To ai duk ɗaya ne, mai mushriki da kafiri ba duk ɗaya ba ne? Eh? Ko ba ka ba, lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina ta lam yakun allazina kafaru, da mushrikai da nasara da yahudu dukkan su kafirai ne. Saboda idan ka giro, in ka ɗaukaka wani, ka taimaka masa wajen kafirci ko yaɗa kafirci ko yaɗa bid'a, ka taimaka masa wajen rushe addini, ko rushe, duk taimaka wajen rushe addini kafirci ne. An gane ko? Kamar yanzu da za mu kawo inda za mu shiga ma kenan, za mu kawo waɗansu daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suke yaɗa shirka a duniya. An gane ko? Musamman ma a wannan duniya tamu ta wannan gefe. Shirka ana yaɗa ta, kamar da ake yaɗa bid'a ana yaɗa shirka, kuma yawancin masu yaɗa shirka ɗan bid'a ne. An gane ko? Al misali, akwai daga ciki akwai ƴan shi'a. Ƴan shi'a suna daga cikin ƙungiyoyi masu yaɗa shirka. Ta ina? Ta ina suke yaɗa shirka? Na farko, eh?
Fifita imamansu.
Ban ji ba?
Suna fifita imamansu.
Suna
Fifita imamansu akan manzon Allah.
Suna fifita imamansu. Ba ma fifita kawai ba.
Suna ɗaukan waɗansu daga cikin shugabanninsu, imamansu a matsayin Allah. Yanzu 'yan Shi'a, daga cikin 'yan Shi'a ghulat, daga ciki masu wuce gona da iri, akwai wanda suke ɗauka cewa ma Ali bin Abi Talib Allah ne, ko ba haka ba ne? Kuma suna watsa wannan aƙida tsakanin mabiyansu, suna dillancinta. Shine dillancin shirka ɗin ai. Ka ɗauki aƙida ta shirka, ka jawo, ka kira mutane zuwa gare ta, a goyi bayan ka akai a aikata. Shine dillancin shirka ɗin. Ta haka a cikin masu dillancin shirka akwai 'yan Shi'a waɗanda suke bautawa Ali bin Abi Talib da waɗanda suke bautawa Hussein. Akwai masu bautawa Hussein ko babu? Mutanen Iran su suke bautawa Hussein, suke bauta Hussein, suke bauta. Haka duk wanda zai shiga Shi'a na Iran ne, zaka samu shi wanda ya fi girmamawa, wanda ya fi girma a wurinsa, wanda yake bautawa, wanda ya zo faɗuwa zai kira shi, shi ne Hussein. Kuma idan ka zo faɗuwa, waye kamata ka kira? In ka kira wani, kayi wa Allah mai shirka. Saboda haka su suna daga cikin ƙungiyoyi musamman na farko-farko wanda yake sun fito tun farko-farkon musulunci, tun zamanin Sayyidina Ali. Wasu suka cewa tun zamanin Sayyidina Usman, ƙarshe ƙarshen zamaninsa suka bullo 'yan Shi'a. Wasu suka zo suka ce daga cikin su kula ɗin, suka ce Aliyu bin Abi Talib da shi ne ma ya kamata ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama manzo. Sai aka yi, sai malaka Jibril ya yi kuskure ya je ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suka ce shi Aliyun daga bayan lokacin zamaninsa suka ce shi Allah ne. Daga baya wasu kuma suka zo 'yan Shi'a da suka ce a'a, Husaini shi ma abun bauta ne. Suna kiransa komai za ga ko ina za ga Husaini, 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 Husaini. In ka je Iran za ka ga wannan. Kuma duk wuraren da suke ginawa, in ya kai iyaka don ƙayatarwa, za ka samu Husaini suka rubuta a wuri. Saboda haka waɗannan dillalan shirka ne, su ne masu mai baza shirka da kiran mutane zuwa ga shirka. Haka nan daga cikin waɗanda suke baza shirka akwai sufaye. Sufaye daga cikinsu misali kamar 'yan Ƙadiriya. Ta yana 'yan Ƙadiriya suke baza shirka? Ba zai faɗa mana ta ina 'yan Ƙadiriya suke yaɗa shirka, suke dillancin shirka? 'Yan Ƙadiriya, ko baka san 'yan Ƙadiriya sosai ba? Nan an fi sanin 'yan Tijjaniya akan 'yan Ƙadiriya ko? Na bautan kabari. Bautan kabari. Don suna daga cikin masu bautan kabari na Shehu Abdulkadir Jilani. Har yanzu idan ka je, na jin ko a Iraq ne kabarinsa yake? Ana Baghdad, Iraq ko? A Iraq kabarinsa yake. Har yanzu akwai masu zuwa suna bautan kabarinsa, Shehu Abdulkadir Jilani, wanda gaskiya malaman sunna sun yi shaida akan cewa shi ba dan biɗa ba ne, Ahlus sunna ne ma. Inda za ka karanta littattafansa za ka san cewa shi ahlus sunna ne na hakika, muwahhidi ne ba kaɗan ba, yana yaƙi da biɗa ma. Amma haka wanda suka danganta kansu zuwa gare shi sai suka suna kabarinsa.